يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin liman, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 7 ga watan Abril, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Yau za mu tashi a kan farkon aya ta 5. Kafin nan akwai tambayoyi. Ya ce, bayanin da kai jiya game da adalci tsakanin mata, me hukuncin mutumin da ya yi amfani da ɗaya daga cikin matansa a ranar da ba ranar kwanciyanta ba? Hukunci ya yi matansa ce ko? Wato yana da mata biyu, sai amfani da ɗaya a ranar da ba rananta ba, me hukuncin haka? In ba akwai uzuri ba da dalili mai ƙarfi da zai sa mijin ya yi haka ba, to babu shakka ya yi kuskure, kuma ya jawo wato abin da zai kawo masa rashin zama lafiya a gida. To amma idan dalili ne ya sa yana da sha'awa wadda yake a ɗakinta ba ta nan, sai amfani da wannan dama ya biya buƙata ga 'yar uwarta, ko ya zamanto tana nan amma tana cikin jini, shi kuma yana da buƙata, sai amfani da wannan dama ya biya bukatarsa, a hakikanin gaskiya babu komai. Yana da kyau ya nemi izininta, in ta mishi izini shi kenan.
In ba ta yi mai izini ba, to ai ba shi haƙuri ba, kuma yana da dama ya cutu, ballantana ma har a ce ya fita dalilin haka ya saba ma Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi amfani da wata dama da ya samu, ya tara da kuyangarsa Mariya, mahaifiyar Ibrahim ɗansa, a ɗakin Hafsa, matar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani ya iya cewa ai ita Mariya ba ta da rabon kwana, tunda ita ba mata ba ce ba, kuyanga ce. To ai hadisi ya tabbata a cikin wato Sahih Bukhari daga Anas, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, yana cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yatufu ala nisa'ihi fil lailatil wahida. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan yi ɗawafi akan matansa gaba ɗaya a dare ɗaya. Ya ce walahu yawma'idhin tis'u niswa. A wannan ranar Annabi yana da mata tara. To a ran da ya amfani da kowace mata daga cikin matarsa, na ce manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi akwai daren da ya tara da kowace mace daga cikin matansa guda tara. Kuma sananne ne cewa wadda ke da dare a wannan daren mace ce guda ɗaya, amma sai amfani tara da sai bi kowace a ɗakinta ya kwanta da ita, a riwayar Muslim bi guslin wahid, da kuma wanka ɗaya, wato sai da ya gama biyan bukatunsa ya je wanka guda ɗaya. To mahallu shahid, in matarka ce ba cewa ka yi laifi, amma ka nemi izini dai yana da kyau, kuma ya zamanto da akwai dalili mai ƙarfi da zai sa ka yi haka, saboda ka iya wanzar da zama lafiya da fahimtar gida da fahimtar juna a cikin gidanka tsakanin matanka. Allah ya sa mun gane. To wannan kuma game da batun ciyarwa da aka ce dole a yi adalci tsakanin mata a gurin ciyarwa. To idan ɗaya daga cikin mata, wato mata na, tana da buƙata na kuɗi don ta yi wani abu sai na bata, dole ne sauran matan kuma sai na ba su irin abin da na ba wadda ta buƙaci kuɗi wurina? A'a, wannan ba dole ba ne ba. Abin da aka ce dole ka yi adalci shine annafaka, ciyarwa. Abin da ke isar wacce jika ɗaya ne, kamar yadda na misali, wannan ma jika ɗaya, shi ka ba kowa abin da ya wadace shi, kaga ka ciyar. To amma wannan buƙata ce take da shi, ta ce mai gida ba ni kuɗi in yi abu kaza, shikenan she ka bata. Wannan da bata da buƙata kuma sha ce dole she ka bata, ba dole ba ne ba. Ina jin mun gane. Akwai abin da yake wajibi, shine haƙƙi da ya kamata a sauke. Akwai abin da yake kuma ihsani ne. Ihsani shine kyautatawa. Za ka yi kyautata ma ɗaya daga cikin matanka sama da ɗaya, gwargwado yadda ita ma take da kyautatawa gare ka. In kana da mata biyu ko uku, wannan ta san mutuncinka, tana kyautata maka, duk abin da ka sa ta tana yi. Wancan kuma ta rena ka, ta zubar maka da mutunci. Ka ba ta dai abincinta wanda yake wajibi, haƙƙinta a kanka, ka soke mata. To babu ihsani kuma idan ka zo ka ba wacce, dole sai ka ba wannan? Wannan ba dole ba ne ba. Ina jin mun gane. Yawwa. Wannan kuma ya ce a karatunka na shekaran jiya ka yi maganan alkhunsa almushkil, yaron da za a iya haifa yana da al'aura biyu, yana da mazakuta, yana da matakuta. To irin wannan yaro wani suna ya kamata a sa mishi? Saboda na ce wani lokaci sai in ya girma ya balaga za a iya tantancewa namiji ne shi ko mace. To kafin ya kai ga balagan, wani irin suna ya kamata a bashi? Akwai al'asma al-mushtaraka baina dhukur wal inas. Akwai sunayen da salih a sanya ma ɗa namiji, a sanya ma mace. Shi a zabi ɗaya daga cikin waɗannan sunaye shi a bashi, kamar Firdaus, kamar Hindu, kamar Ihsan, kamar Iman, kamar Jamal. Waɗannan sunan naki ne ya halatta a sa ma ɗa namiji irin yadda ya halatta a sa ma ya mace. Ina ji mun gane. Ya ce kuma na ce a iya ɗaura aure bashi, bai da kuɗin sadaki, Lokacin da aka zo ɗaura aure za ce bisa sadaki kaza, amma bai biya ba, zai biya nan gaba. Ko kuma ba a sanya ma sadakin suna ba, ba a tantance sadakin ba, ce a bisa sadaki da za a tantance nan gaba, amma yanzu ba san ko nawa ba ne, sha ka ɗaura aure haka yayi. Mun gane ko? Idan an ambaci sadakin cewa kaza ne, to ya zan bashi dole biya. In ba a ambaci sadakin ba, aka ɗaura aure haka aka tashi har yi amfani da matar, to dole sadakinta dai yana nan. To amma lokaci shi a kalli irinta, sadakinta nawa ne, shi a bata. To tambayansa shine, lokacin da ya samu kuɗin zai bata sadakin, za a sake tara jama'a ne a masallaci a raba haks da bonbon irin yadda aka raba a wancan lokaci da aka ɗaura aure? Ce auren nan da aka ɗaura a protocolin liman, auren nan da muka ɗaura a watan kaza, shekaran kaza, sadaki bashi, yanzu ga mai gidan ya samu kuɗin zai biya, jama'a ku shaida, shi a biya. Ba lalle ba ne ba wannan, babu wanda ya ce ka yi haka. Za ka biya tsakaninka da ita, amma yana da kyau ka kafa shaida. Ina jin mun gane wannan. Sha a nemi shaidu. Shaidun zai iya yiwa waɗanda suka ba da shaida lokacin ɗaura auren, zai iya yiwa wasu daban waɗanda suke adalai ne, shi a kawo su su ba da shaida cewa ka biya bashin da ake bin ka, kan ka zo ka mutu ta yi musun cewa ba a biya ta kuɗinta ba. Ina ji mun gane. Allahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ta'ala ya ce, wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kuma kada ku bai ma wawaye dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum, wadda Allah ya sanya ta gare ku, qiyaman, abun tsayuwa, warzuquhum fiha, kuma ku azurta su daga cikinta, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana sananniya, magana ta alkhairi. A baya Ubangiji ta'ala ya yi umarni mawaliyan marayu cewa su ba su dukiyoyinsu, wa atul yatama amwalahum. Ya umarci maza da ke auren mata cewa lalle su ba matan sadakokinsu, ko waliyan da ke aurar da 'ya'yansu, idan kun karɓi sadaki, to sadakin na matan da aka aura ne, ba naku ba ne, ku ba su. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. To je iya yiwa daga cikin marayun da ke ƙarƙashinku ko mata da kuka aurar ba su gama mallakan hankulansu ba. Wani za ka same shi wawa ne dolo, in maraya ne. In mace ce da aka aura, za ka same ta ita ma 'yar tara ce, ba ta cika ba. To irin haka, shin za a ɗauki dukiyar a sa a hannunsu? Shine Ubangiji ta'ala ya ce a'a, irin waɗannan mutane kada ku ba su dukiyoyinku. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku ba wawaye dolaye dukiyoyinku. Wasu malamai suka ce ana nufin dukiyoyinku ku naku, ba dukiyoyin su marayu ko mata ba. Bai halatta ba ka ɗauki dukiyarka ka ba wawa don yi jari. Misali, kana da ɗa, dole ne a kanka ka ciyar da shi. To amma ɗan wawa ne, in ka ba sa kuɗi almubazzaranci yake yi, yana banzatar da su, ya ɓannatar da dukiya. To irin wannan yaro shi dai ka kashe masa dukiya, ba ka ba shi dukiya ba. Ina shi mun gani wannan duk yana shiga cikin wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Amma malamai na rinjaye da tafsirin zuwa ga marayu ko kuma mata idan an samu halal a cikin kwakwalensu. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
Dukiyar da Ubangiji ta'ala ya sanya ta gare ku ya zamanto abin tsayuwa. Wato abin tsayuwa, dukiyar da kuke tsayawa a kai don kula da ita. In dukiyar maraya ce aka sa a hannunka, ko dukiyar yariyar da ka aurar da ita ne, bata gama mallakan hankalinta ba, wawuya ce, ba za ka yi bata dukiyar ba, to dukiya an baka tsaronta. Shine allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wannan shine qira'an jamhurin malamai. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Shi da Nafi'u al-Madani da Ibnu Amir ash-Shami sun karanta qiyaman. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Shi ya zamanto asalinsa qiwaman ne, shi aka yi inqilabin waw ya koma ya, saboda abin da ke gabaninsa na da kasra. Ita kuma dukiya, babu shakka ita ce ƙashin bayan rayuwa. Da aka ce allati ja'ala Allahu lakum qiyaman ko qiyaman, abin nufi qiwaman ko qiwaman, duk yanda ka ce, wannan shine ƙashin gadon, wato ƙashin gadon rayuwa, ƙashin bayan rayuwa. Da dukiya ke tafiyar da rayuwa, da dukiya ke tsarawa a yi komai. Ita kuma dukiya ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da aka same ta, to Allah ta'ala ba da kaidi, ya ba dukiyan tsaro, kada a buɗe mata kofan da zai lalata ta. Ina jin mun gane. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya aje doka: in dukiyan taku ce, to ba kowa za ku ba ba. Wanda za ku ba, ku tabbata yana da hankali, yana da wayo, ya iya tattali, ya san ya je mai da dala ya koma dala 2, dala 2 ya koma dala 5, dala 5 ya koma 20, har ya zo ya samu kuɗi da yawa. In yana da wannan hankalin, to shi ya kamata a ba kuɗi. Amma wanda idan ya samu kuɗi je kwashi abokansa, ya je sai tikitin, wato ticket na shiga club ko shiga taron football ko shiga bar, ya rarraba musu su shiga su sha giya ko su sha abin sha a gidan rawa, wannan har yanzu wawa ne, ba za a ɗauki dukiya a sallama masa ba. Sawa'un ɗanka ne ko kuma a maraya ne da ke ƙarƙashin kulawanka, dukiyan tashi ce, amma Allah ya ce kada a bashi. Me yasa? Saboda shi wawa ne. Ina ji mun gane. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, sai ya ce warzuquhum fiha, ku azurta su a cikinta, wato a cikin dukiya. Bai ce ba warzuquhum minha. A nan gaba za mu karanta aya: wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ubangiji ta'ala ce farzuquhum minhu, a can wurin minhu, amma a nan fiha. Me bambanci? Can za mu zo mu gani. Bambanci shine dukiyan da aka kasa za a raba ma masu cin gado, ciki ne ake so a ba wasu da suka zo wato filin amma ba su da haƙƙi a ciki. To amma a nan shaka ce warzuquhum fiha, bi ma'ana fi ma yarji'u min ar-ribihi. Ba cikin uwar kuɗin zaka cire ka bayar ba, a abin da ya karu akan kuɗin na riba ciki ne za a cire a ba su marayun, a ciyar da su, ko a musu sutura, ko a musu jinya, ko a musu duk abin da suke buƙata buƙatar rayuwa. Ina jin mun gane. Don haka ayan tana nuna mana cewa ashe in akwai dukiyan maraya a hannunka, ba za a aje dukiyan a ƙyale ta ba tana kwance. A'a, kamata yayi a ringa jujjuya ta, ana fatauci, ana kasuwanci da dukiya. Saboda in an bar masa miliyan 1, kafin ya mallaki hankalinsa a basa kuɗinsa sun kai miliyan 5 ko sun kai miliyan 10. Wannan shine abin da ake buƙata, kuma shine abin da zaka fahimci cikin warzuquhum fiha a madadin warzuquhum minha. Ina ji mun gane. A nan da Ubangiji ta'ala ce a ciyar da su daga cikin riban da aka samu, waksuhum, kuma a musu sutura, wato a yi musu kayan sawa. Banda kayan sawa, in mai shi ya rashin lafiya ya buƙaci magani, a cikin wannan ribar za a cire a saya masa magani. Yana da bukatan wani abu, shi a cire a kashe masa cikin riban da ake samu. Umar Ibn al-Khattab yake cewa kada ku ƙyale dukiyar marayu haka a kwance, ku rinka jujjuya ta, saboda kan sadaka ta cinye dukiya.
An mutu an bar masa kuɗi miliyan 1, miliyan 1 kuma ya kai nisabi da za a cire zakka. Shekara ta kewayo, wurin cire zakka ba sharaɗi ba ne ba she in yaron ya balaga. A'a, sharuɗa na tattaruwa ne akan dukiya, ba akan mallakan hankalin mai dukiyar ko rashin mallakan hankalinsa ba. Mai shi ko mahaukaci ne, in akwai dukiyar da ta kai nisabi, sharuɗa sun cika a kanta, to waliyin mahaukacin dole ne cire masa zakka cikin dukiya. To idan yana miliyan 1 an basa haka nan, ba a lillinka shi, ba a jujjuyawa, ba a kasuwanci da shi. Wannan shekara an cire jika 25 ko 25 mil, shekara mai zuwa za a sake cirewa, wata shekara za a sake cirewa. To kaga zakka za ta cinye dukiyar marayan kafin ya balaga. Shi yasa shari'a ta ba da dama a jujjuya dukiyar dan a haɓaka ta, ba a son a bar dukiya kwance. Wannan ƙalubale ne ga masu kuɗinmu wanda yana da miliyoyi ya ajiye, a daidai lokacin da akwai matasan da suna bukatan a koya musu sana'a. Cire daga cikin dukiyarka, cikin riban da ka samu, koya musu irin sana'an da suka zaba ma kawunansu, in dai sana'an halali. In sun gama, saman musu jari ko kayan aiki da za su soma aiki, ko da bashi ne ka yi yarjejeniya da shi, in Allah ya sauwaƙe maka watan wata rana ka biya ni. To kaga wannan ka taimaka wurin ciyar da al'umma gaba. Wani yana na ya koyi aikin ya ƙare, amma yanzu yana bukatan jari ne da zai soma aiki. To she ka basa. In ka tashi basa, ni ban ce ka basa kyauta ba, a'a, a kafa shaida, ai yarjejeniya da shi, zan baka miliyan 2 don ka soma sana'anka, amma bayan shekara ɗaya za ka soma biya na, kowane wata za ka biya ni kaza har ka biya ni miliyan 2 ɗin da na baka. Wallahi in kana haka ka rufa ma bawan Allah asiri, haƙƙi ne akan Allah kai ma ya rufa maka asiri. Duk wanda ya kasance cikin biya ma bayin Allah bukatunsu, to kullum Ubangiji Ta'ala yana kan biya masa bukatansa ne. Ba yadda za a yi Allah ya tozartar da kai a rayuwa. Ubangiji Ta'ala zai baka kulawa da tsaro da komai na abin da kake buƙata don dacewa da sa'adan duniya da lahira. To amma an je an ajiye kuɗin, an kai banki an ajiye miliyan 5, miliyan 10, miliyan 100. Banki kuma ba shashashe ba ne ba irinmu, ba za su ƙyale kuɗin suna kallo ba, su shushuye kuɗin suke ai, harka suke da kuɗin. Kai kuɗinka ne, abin da ka kai shi ne, in ka ce ma riba bai hau ba a kai kenan, amma su dai suna harka da kuɗin, yana haɓaka musu tattalin arzikinsu, wanda da shi ne kuma za su ci gaba da yaƙar mu. Kuma daidai lokacin kai kuɗin baka da bukatansu, ka aje ne don watan wata rana. To she ka yi amfani da shi cikin abin da zai ciyar da al'ummanka gaba. Kiyama za ka ga mamaki, Ubangiji Ta'ala zai karrama ka irin yadda ka karrama bayinsa. Warzuquhum fiha waqsuhum. She Ubangiji Ta'ala ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku fada musu magana ma'rufan sananniya, wato magana ta alkhairi. In ya bukaci abu kaza daga cikin dukiyarsa, kai kuma kaga wannan abun bai dace ba a yi masa yanzu, to ba za ka masa tsawa ba, a she ka masa magana ta hankali wanda zai fahimta ya ji daɗi, saboda shi maraya ne. Ina ji mun gane. Sa'an nan bai gama mallakan hankalinsa ba, don haka yana cikin gurufin wawaye. Ka samu magana mai daɗi ka yi masa na kwantar masa da hankali. Da wannan aya malamai ke kafa hujja da abin da ake kira alhajaru ala safi. Alhajaru shine almana, a hana mutum walwala da dukiyarsa. Yana da kuɗi, kuɗin nasa ne, to amma an lura da cewa shi wawa ne ko kuma yaro ƙarami ne. Wawa a nan ba da ma'anan da ka sani ba, da ma'anan da ka sani wawa ne. In haka ne, wannan hukunci na nan akai. Yana shiga cikin jumlan wawaye wanda ke ɓannatar da kuɗi babu tsari. Komai ya gani na iya saya, ko da ba shi da buƙatar abin. Abin da ya kamata a kashe dala 5 ko dala 20 ya ishe shi, shi she kashe 100 ko 500. To wannan sunansa wawa mizanin shari'a. Da haka irin wannan mutumin ana masa abin da ake kira alhajar, shi a hana sa tasarrufi a cikin dukiyarsa. Wannan in yaro ne ƙarami mai dukiyar, babansa na da dama ya hana dukiya, hana shi walwala cikin dukiyarsa, shi ya kashe masa kuɗin a madadin ya basa, irin yadda da yawa daga cikin masu kuɗi ke mana.
Za su kashe mana kuɗi amma ba za su ba mu ba. Kaga sun aje mu manzilan wawaye kenan. Kai bukatan ka yanzu in an tambaye ka mai kake so, kana son gida, tunda ka shima cikin gidan haya, kana son gida da zaka tare da kai da iyalinka. Kwata-kwata kai tunanin aikin hajji bai zo maka ba. To kana zo ne shek wane ka shirya bana insha Allah na yanka maka tikiti ka je kai aikin hajji. Ba abin ka kiya ba, in ka kiya kai asara. Dole ka je, amma kai ba shi aulawiyat naka, ababen farko na buƙata gurinka wannan ba shi ba ne ba. Da a ce ya nemi shawaranka da ka ce mai kaza kake so. To amma shi kuma a shirye yake kashe maka kuɗin a madani ya baka kuɗin. Zai iya kashe maka miliyan 2 ko miliyan 3 akan aikin hajji da abin da zaka saya a can, amma wallahi tallahi ba zai iya cire jikka 200 ba ya baka dan ka jajari. To kaga wannan manzila ne aka aje, wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ka ba mutum abin da yake da bukatansa. Ina shi mun gane. To almuhim, idan mutum wawa ne, yana almubazzarantar da dukiya, to da hukuncin alkali, in ba yaro ƙarami ba ne ba wanda babansa na da yancin yi masa haka, wannan ya riga ya balaga, to amma wawa ne, to she a masa alhajar, a ƙwace dukiyan, amma da hukuncin alkali. Ce kai daga yanzu duk abin da kake so ka zo ka gaya mana, ko alkali ya wakilta wani a kansa, wani shine waliyinka akan dukiyarka, duk abin da kake so ka gaya masa, in shi ya ga dacewa ka mallaki abin, shi ya baka izini shi a saya maka. In ya ga abin bai dace da kai ba, shi a hana ka. To kaga wani nau'i ne na takura. Duk wato maslahan da ke ciki, ana son ka waye ne, ana son ka yi wayo ne. Dukiyan da aka ƙwace ba ci za a yi ba, a'a, naka ne aka aje, amma ba a son ka lalata ta gobe ka zo kana kuka. To haka idan ya zo ya mallaki hankalinsa, ya waye, da hukuncin alkali za a maida masa dukiyar. Amma in bai waye ba, har yanzu shi wawa ne, ba zai sai komai ba shi da izinin waliyinsa. Ba zai kyauta ba, don dama bai iya kyauta ba. Wanda shi kwashi mutum 40 ya je biya musu cike a shiga cikin club ko a shiga cikin terrain a kalli ball, kowa za a biya masa 500 500, ko ya kwashi abokansa ana dimanche a shiga mota daga nan har Kara, ya biya musu cikin bar, a shiga a yi rawa, a yi tsiya da 'yan mata, a sha giya, a ɗauko mota kuma a dawo. Wannan har yanzu wawa ne, ba za a ba sa kuɗinsa ba, amma za a kashe masa kuɗin cikin abin da yake maslahansa ne. Ina ji mun gane. Idan ya buƙaci aure, shi a yi masa aure, amma da izinin waliyinsa. In waliyin ya kiya, shi kuma ya buƙatu zuwa ga haka, to babu laifi ya iya yin aure da kuɗinsa, amma sadakin da za a kaddara sadakul misl ne, dan ka yi amfani da wautansa a ba sa sadakin da ba, wato ba daidai da matan da ya aura ba. To amma tare da haka, kasancewarsa a cikin wannan halin, sakinsa ya yi. In yana da mata ce ya sake ta, ta saku. In ya yi kome da ita, ta dawo. In ya yi zihari, ya tabbata. In ya yi ila'i, ya tabbata. Wannan waliyinsa ba shi da ta cewa game da wato game da waɗannan ababe. Ina jin mun gane. Shine wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Na'am.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Wabtalul yatama, kuma ku yi ma marayu jarabawa, hatta idza balagun nikaha, har ya zuwa ga lokacin da sun kai yin aure, bi ma'ana sun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga kimshi tattar da su, shiriya tattar da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, To ku miƙa musu dukiyoyinsu, wala ta'kuluha, kuma kada ku ci dukiyoyin, israfan, wato da zumman ɓannatarwa, wa bidaran an yakbaru, da saurin cinye dukiyan kafin su girma su mallaki kayansu. Wa man kana ganiyan falyastafif, wanda ya kasance mawadaci ne daga cikinku to ya kame kansa. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma ya kasance talaka ne to ya ci ta hanya sananniya. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum, idan kuka tashi miƙa musu dukiyoyinsu, fa ashhidu alaihim, ku kafa shaidu a kansu. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ya isa ya zamanto mai hisabi. Wannan aya ta sauka ne a kan sha'anin Sabit bin Rifa'a da shi da ɗan uwan mahaifinsa. Shi Rifa'a ya mutu ya bar ɗansa wanda ake kira Sabitu, yana yaro ƙarami. To sai baffansa, ɗan uwan mahaifinsa, ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce: "Ya manzan Allah, inna ibna akhi yatimun fi hijri, fama yahillu li min malihi wa mata adfa'u ilayhi malahu?" Yazo ya ce: Wato ya Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alaihi, ga ɗan ɗan uwana maraya ne, yana ƙarƙashin kulawata, me ya halatta gare ni a cikin dukiyarsa, kuma yaushe ya kamata na miƙa masa kuɗinsa? Shi Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya: wabtalul yatama, ku yi ma marayu jarabawa, bi mana ikhtabiruhum fi uqulihim wa adyanihim wa hifzihim amwalahum, wato ku musu jarabawa a cikin kwakwalensu da addininsu da iya riƙa dukiya idan an ba su. Hatta idza balagun nikaha, har ya zuwa ga lokacin da sun kai aure, ay balagu mablagar rijali wan nisa, sun kai a ce wani namiji ne ko wacce mace ce, in an masa aure zai iya zama da mata, ita ma in an mata aure za ta iya ɗaukan ciki ta haifu. To in sun kai wannan lokacin shine hatta idza balagun nikaha. Faɗinsa dai ce yatama, ai lokacin da za a ba su dukiyan sun balaga. In ko yaro ya balaga, siffan yutum, siffan maraici yana faɗuwa daga barinsa. Yaro na zama maraya ne kafin ya balaga, amma idan ya balaga to yanzu shi ba maraya ba ne ba. To shine malamai ke cewa an ce maraya saboda ana itibarin abin da ya zama jiya ko shekaran jiya. Ina jin mun gane, shi yasa aka ce masa yatama. Dan hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abu Dawud, Ubangiji ta'ala ya masa rahama, daga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa: hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama la yutma ba'da ihtilamin wa sumat yawmin ila al-layl. Yace na ji, na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yutma ba'da ihtilami, babu maraici bayan mafalki, wato bayan mutum ya yi mafalki ya balaga. Haka babu yin shirun tun da safe har ya zuwa dare. Domin a jahiliya suna wani itikafi na jahilai, shine ce shi ya itikafi ba shi ma kowa magana ba tun daga safe har sai dare yayi. Shi manzon Allah ce wannan ba addini ba ne ba. La sumat, la sumat yawmin ila al-layl hatta idza balagun nikaha fa in anastum, ma'ana anastum ay absartum wa ra'aytum wa hassastum, har ya zuwa ga lokacin da kuka ga ko kuka lura cewa sun samu shiriya, sun mallaki hankalinsu. Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Kaga anasa bi ma'ana ra'a wa absara min janibi turi nara. Hatta fa in anastum minhum rushdan, suka ce aqlan wa salahan, suna da hankali, suna da nagarta. Wato ashe ababe guda biyu ake buƙata, ga balaga, ga Mallakan hankali, ga nagarta. Idan waɗannan ababen sun taru, to lokacin da ya dace a baima wanda shi ya ko shekaran jiya wawa ne dukiyarsa. Ina jin mun gane. Fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa musu dukiyoyinsu. Da haka Ubangiji Ta'ala ya sa sharuɗa guda biyu ko ababe guda biyu su zamanto da samuwansu ne za a iya mayar da dukiyan da aka hana wawa yin tasarrafi a ciki zuwa gare sa. Ake iya mayar da dukiya zuwa ga maraya ko zuwa ga marainiya ko zuwa ga matan da aka aure ta tana wato ba ta da cikakken hankali, amma yanzu tunda ta hankalta kuma ta balaga, to lokaci ne da ya dace a mayar musu dukiyoyinsu. Balaga kuma na da alamomi. Na daga cikin alamomin balaga shine al-ihtilam, yin mafarki. Wannan yana faruwa ga ɗa namiji da kuma ƴa mace. Shi dai yana da yawa ga maza, mata kuma abu ne da yake nadiri tattare da su. Suna yi amma ba kamar yadda maza ke yi ba. Idan yaron da yake kallo shi yaro sai ya kwanta ya yi mafarki yana saduwa da mace, da ya tashi ya ga cewa wandonsa ya jike, mani ya fita, to daga wannan rana alƙalami ya fara rubutu a kansa. A mizanin shari'a ba yaro ba ne ba. Idan ya zagi wani, za a zana masa zunubi. In yi aikin lada, za a tabbatar masa da lada. Ina ji mun gane. Haka idan mace ma ta yi mafarki irin haka, ta ga cewa ta jiƙe, yana nuna cewa ita ma ta me, ta balaga. Ummu Sulaim ta zo ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya manzan Allah, ina tambaya, amma kada ka ji kunyan bani amsa, saboda Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya. Hal alal mar'ati ghuslun idha hiya ihtamalat? Shin mace dole ne ta yi wanka idan ta yi mafarki?" Shi manzon Allah ya ce, "Na'am, idza ra'atil ma." Eh, za ta yi wanka idan ta ga ruwa, wato idan mani ya sauka. To wannan ya nuna cewa shi mata ma suna mafarki. To bayan mafarki akwai kaiwa shekaru 15. In mutum ɗa ya kai shekara 15, ko da bai mafarkin ba, to a mizanin shari'a ya balaga. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce Annabi yana zaɓen sojojin da za a je yaƙin Uhud. Abdullahi dan Umar ya ce shi na kawo kaina, Annabi ya mayar da ni, saboda lokacin ina dan shekara 14. Da shekara ta kewayo za a Gazwatul Ahzab, da na zo shi manzon Allah ya karɓe ni, saka ni cikin sojoji, don lokacin na riga na balaga, na kai shekara 15. To ashe kaiwa shekara 15 alama ce ta me? Ta balaga. Bayan haka akwai bayyanan gashi a hammata ko kuma mara. Wannan idan yaro ya ga yana da wannan gashi a hammatansa ko maransa, alama ce da ke nuna cewa ya balaga. Shi dai ana ko wasu malamai da suke cewa, wato ke cewa alaman balaga ce ga arna banda musulmi. Me yasa suka ce ga arna? Saboda hujjan da za a kawo ya tabbata ne akan wani arni. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hukuncin Allah ya yayyanka waɗanda suka yaudare sa daga cikin Yahudawan Banu Quraiza, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya balaga cikin su a yanka shi, a kashe shi, saboda ta'adin da suka yi ma musulunci da annabin musulunci. To sai ga wani an kawo shi, ana kallon yaro ne ko ya riga ya balaga. Sai Annabi ya ce a duba, in akwai alaman gashi a hamatansa ko maransa, to ya riga ya balaga, a yanka shi. To in dai wannan balaga ce akan mushriki, ai ɗabi'an duk ɗaya ne. Ina jin mun gane. Da haka alaman balaga ce har yanzu akan musulmi. Kenan akwai mafarki, kaiwa shekara 15, bayyana waɗannan alamomi a hammatansa ko kuma a maransa. Wasu malamai na ƙara cewa idan an samu canjin murya, aka ga muryansa ya canza, yana da girma-girma, murya ya zama babba yanzu, to wannan yana nuna cewa ya balaga. To waɗannan alamomin su ne ga mace. Ƙari a kan alamomin ɗa namiji shine ita mace tana ganin jinin al'ada. Idan ta ga jinin al'ada, ko da tana 'yar shekaru 9 ne a duniya, to ta balaga. Bayyanan mamma a ƙirjinta, suka ce wannan ma alaman balaga ne. Haka idan aka mata aure aka ce ta ɗauki ciki, ko da bata taɓa ganin jini ba, in ya yiwu, to wannan ma alama ce ta balaga. To idan waɗannan alamomin sun bayyana ga waɗannan yara, shine hatta idza balagun nikaha, to ya rage fa in anastum minhum rushdan, idan kun lura da kimshi tattar da su, da wayewa da nagarta tattar da su, Shine suka ce an yakuna muslihan fi dini wa mali, ya zamanto nagartacce ne a cikin addininsa, nagartacce ne game da dukiya idan an damƙa masa ita. Nagarta a cikin addini shine ya zamanto ya guje ma miyagun zunubai, manyan zunubai, baya saba ma Allah, in ya saba ma yana ƙoƙarin tuba. Nagarta a cikin kuɗi shine in an ba su dukiya shi ke juya ta. To amma idan ka lura da ayan Allah cewa fa in anastum minhum rushdan, bai ce ba fa in anastum minhum rushda ba, rushdan aka kawo shi munakkar. Shine malamai ke cewa wani nau'i na nagarta ko da ba nagartan duka aka samu ba. To a nan ne Malam Abu Hanifa ke cewa idan an same sa nagartacce ne wurin mu'amala da dukiya, ya iya jujjuya dukiya, amma fasiki ne a cikin addini, shi a basa dukiyarsa. Saboda dama nagartan da ake buƙata, zai iya tasarrufi da dukiyarsa ko ba zai iya ba. In zai iya tasarrufi, shi dai fasiki ne, a basa dukiyarsa, fasikancinsa tsakaninsa ne da Allah. Ya rage in yana almubazzaranci da dukiyar, to wannan shi hukuncin alhajar ala safi ya hau a kansa. Ina jin mun gane. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To wabtalul yatama, ya za musu jarabawa? Shi da suke cewa lokacin da yake tare da kai kana jujjuya masa dukiyarsa, shi ka sa cin harka, ga kayansa kana sayarwa, cire ɗaya, biyu, uku, wani adadi ka basa, je ka jujjuya ko kai ma za ka sayar. Idan ya je ya jujjuya, abin da ka ce mishi sayar 20 20, she je sayar 25 biyar ya kawo don ya ci riban dala 5. To kaga wannan ya fara samun kimshi a rayuwa, ya fara wayewa a rayuwa. Ina jin mun gane. Idan ya zo ya balaga, dama ka riga ka masa training, ka masa jarabawa, ba za ka ɗauki dukin gaba ɗaya ka basa ba. In dukiyarsa miliyan 10 ne, ɗauki jikka 500, rabin miliyan, ba shi, je ka ja jari. Za ka testin shi ne ka gani. Ka nuna masa kayan da ya kamata ya sayar, ya fara harka da ita. Ya je ya sayo kaya, ya fara harka, shi kaga bai faɗi ba, an samu ci gaba. Jika 500 da ka basa, ga sun komo jika 800, kaga an samu riba jika 300. To ɗauko miliyan 5 ka basa, abin da ya rage miliyan 4.5 yana a sha gurinka. In da san kan sai ke zuwa, yanzu kaga ba shi san kansa ba, shi je ina? Shi je Lome. Ya ji ya sayo kaya, yana harkansa. Daga nan shi kenan, wani yana da kuɗi, wani yana da kaza, yana da kaza, shi ka kira shi. Dama lokacin da zaka ba sa na ɗaya da na biyu ka kafa shaida, yanzu ragowar kuɗinsa da kenan zaka ba sa, a nan ma ka kafa shaida, shi ka ba sa kuɗinsa. Shi ne fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha. Ana magana da waliyai waɗanda ke kula da dukiyan marayu. Allah ya ce kada ku ci dukiyan israfan, wato da zumman barna, wa bidaran an yakburu, da kuma wato a bidaran ai mubadara, da yin saurin cinye dukiyan kafin su girma su ce babu ba ni kuɗi na. She kana ƙoƙarin cinye dukiyan kafin ya kai zulumin da zai ce ba ni abina. Allah ce kada ku yi hakan. Wa man kana ganiyan falyastafif. Ubangiji ta'ala ya ce a nan shi bayanin abin da za a iya ci kuma wa ya kamata ya ci wani abu a cikin dukiyar maraya. Wanda mawadaci ne, kada ma kai mai kuɗi ne, dan uwanka ya mutu ya bar maka marayu, ga su suna da kuɗi, to kai baka da buƙata ka taɓa kuɗin maraya, bal ma za ka yi masa ihsani, baka taɓa arzikinsa ba, kana ciyar da shi daga cikin dukiyarka. Ina jin mun gane. Dan haka shi Allah ya ce in ka kasance mawadaci ne kai, wanda ya zamanto mawadaci, falyastafif, to ya kame kansa, ai liyamtani min malil yatim, ya hana kansa daga cin dukiyar maraya. Saboda al'iffa shine al'imtina mimma la yahil, ga abu bai halatta ba, shi ka kame kanka daga barinsa, sha shi kai kana da iffa. Wa man kana faqiran, amma wanda yake talaka ne, gashi talaka, ga maraya a hannunsa, an ba sa kuɗi kuma aka ce kada ya ci kuɗin, kaga akwai wahala a nan. To shine Ubangiji ta'ala ce wa man kana faqiran, wanda ya kasance fakiri, falyakul bil ma'ruf, to ya ci amma ta hanya sananniya. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaci hadisi daga Amr bin Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, Ubangiji ta'ala shi kara musu yarda, ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Faqala ya Rasulullah, inni faqirun wa laysa li shay'un wa li yatim. Yace ya manzon Allah, ni dai fakiri ne, wato talaka ne, ba ni da komai, ba ni da ko sisi, wali yatimun, kuma ina da maraya a hannuna. Faqala, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul min mali yatimika gairi musrifin wala mubadirin wala muta'athilin. Ci daga dukiyar marayanka ba tare da banna ba, ba tare da son saurin cinye masa dukiya ba, ba tare da ƙoƙarin shan jari da dukiyar maraya ba. To she malamai suka yi saɓani, shin kasancewansa talaka ya ci dukiyar maraya, in ya samu kuɗi zai biya ko ba zai biya ba? Wasu malamai suka ce al'akal bil ma'ruf da aka ce shine bashi, ya anshi bashi cikin dukiyar maraya ya ci, in ya samu sai ya biya. Haka wasu malamai suka ce, ai idza aisara qada, idan ya samu yalwa na arziki to sai ya biya. Suka ce shine muradin Allah da falyakul bil ma'ruf. Suka ce al ma'ruf al qard shine wato bashi. Suka kafa hujja da ƙaunin Umar ibn al-Khattab, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, lokacin da aka khalifantar da shi akan wato duniyar musulunci, sai ya ce inni anzaltu nafsi min malillahi ta'ala bi manzilati malil yatim. Ni na aje kaina a cikin dukiyar Allah a matsayin da Allah ya aje talaka a cikin dukiyar maraya. Ya ce inis wato izas tagnaitu istafaftu, idan na wadatu to ba zan taɓa dukiyar musulmi ba. Wa in iftakartu akaltu bil ma'ruf, idan kuma na bukatu, talauci na damuna, to sai in ci ta hanya sananniya. Sai ce fa idza aisaitu, wato aisartu qadaitu, idan na zo na samu kuɗi shi in rama, wato shi in mayar. Yace matsayina akan dukiyar musulmi da ke ƙarƙashin kulawa ta shine in ina da wadata, wato wannan yana nufin banda albashinsa da yake karɓa, saboda yana da albashinsa a cikin baitul malil musulmi, wannan ai kudinsa ne, halaliyarsa ne. Ya ce wannan shine idan na da wadata wannan ya ishe ni, to ba zan taɓa abin da ke hannu bana ba na dukiyar al'umma. To amma idan na bukatu, kuɗin da aka biya ni da shi na riga na cinye, ga wata buƙata ta taso, ina da buƙata, ba ni da kuɗi, to lokacin she in cire daga cikin dukiyan al'umma in biya buƙata ta, lokacin da Allah ya bani kuma sai in mayar. Ina jin mun gane. Haka ya kamata shugaba yi. Da a ce haka suke yi, to wallahi da aljanna mu, wato da mun samu aljanna a cikin duniya. Amma dai Allah shiryar mana da su. To wannan kwatance da Umar yayi, na aje matsayina akan dukiyar Allah da ke hannuna a kamar matsayin talaka akan dukiyar mai dukiyar maraya. Kenan shi ma talaka idan yana da wadata ba zai taba dukiyar maraya ba, amma idan ya bukatu ba shi da, sai ya taba dukiyar maraya, in ya samu kuma fa sai ya biya. Malam Ash-Sha'abi ya ce la ya'kuluhu illa an yadtarra ilayhi kama yadtarru ila al-mayyita. Ba za ka taɓa dukiyar maraya ba she dai in tilasta sa ka, irin tilas ɗin da ke sa ka ci mushi. Wannan malamai sun tsananta fa. Wasu malaman kuma suka ce in kuma ka ci tilas ya sa ka ci, irin tilas da ke sa ka ci mushi, in ka samu za ka biya. Wasu malamai suka ce a'a, falyakul bil ma'ruf, shi ci dukiyar ne ta hanya sananniya kuma babu biya a kansa, ba bashi ba ne ba, Allah ne ba sai ya ci, ba shi biya ba. Dama abin da shi cikin riba ne ke ci, ba cikin uwar kuɗin da ke aji ba. To sa'an nan shi suka yi saɓani, waɗanda suka ce shi iya ci kuma ba bashi ba ne ba, to me abin da shi ci, yaya cin yake? Shi aka ce abin da shi ci, wasu malamai suka ce dan abin da shi iya kamawa da yatsunsa guda uku, ba ka cika da tafin hannunka ba ka kai baki, abin da za ka ɗauki da yatsa uku, ina jin mun gane, haka ka ɗauka, to shine iya abin da za ka ɗauki ka ci. Guda ɗaya ko biyu ko uku to ya isa, ba za ka ɗora sama da haka ba. Domin Annabi ya ce bi hasabi mri'in luqaymat yuqimna bihi sulba.
'Yan lomomi ƙanana sun isa mutum ya rayu da su, ba shi ka cika tumbinka da abinci ba. Da haka shine abin da ya kamata ya ci. Wasu malaman suka ce a abin da aka ce ya ci bil ma'ruf shine idan maraya an bar masa gona na dabino ko inabi ko ɗiyan itatuwa, to cikin wannan gonan ya halatta ya ci, tun da dama shi ke kula da gonan. To abin da shi ya ɗibi ya ci na dabino, wannan ba laifi ba ne ba, ko na mango, wannan ba laifi ba ne ba, ko na lemu, wannan ba laifi ba ne ba. In kuma ya ci, babu wato ranko a kansa. To amma idan tsaban kuɗi ne, zinari ko azurfa ko sefa ko cedis ko naira ko dala, in wannan ne ba zai taɓa ba. In ko ya sake ya taɓa, zai biya. Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu ka ce a abin da ake ce ake kira da falyakul bil ma'ruf shine rukubu dabba wa khidmatul khadim. Wato an mutu an bar masa jaki ko doki ko raƙumi, kana buƙata ka je kasuwa, shi ka ɗauki ka hau, to wannan shine falyakul bil ma'ruf. Ko an mutu an bar masa bawa, bawan da yana nan ai shi aiki, ko shi ka sa bawan ya maka shara a gida, ko ya maka wanki, ko ya maka cefane, ko ya maka noma, wannan ai dukiyar maraya ce. To wannan shine al'akl bil ma'ruf. To amma Ummuna Aisha da yawa daga cikin malaman musulunci sun je ga cewa kowace irin dukiya ce, kuɗi ne, dabbobi ne, abinci ne aka bar masa, buƙata ya sa saboda talauci she ka ci, to shi ne aka ce ka ci, amma ta hanya sananniya. To mece ce hanya sananniya a nan? Da a ce wani ne za ka ba shi kula da wannan dukiya, za ka ba shi albashi ko za ka ba shi? Ga dukiyar maraya, shi ka kira wani ya zo ya ta kula da wannan dukiya, shi kula da dukiyar ba tare da an biya shi ba, kaga za a biya shi. To wannan ɗin da ka ɗauko, in za a biya shi jikka 30 wata, kai she kai ma dukiyar aiki ba ɗauko kowa ba, kasancewanka talaka, to ya halatta ka ci jikka 30 kowane wata. Ina fata mun gane. To wannan shine zancen da ya fi fitowa fili, kuma shine ma'anan falyakul bil ma'ruf. In jika 30 ne, she ka ƙara 35, to biyar ɗin da ya hau akai, wannan ba ma'rufi ba ne ba, wannan zunubi ne, kuma zaka biya ranar tashin alkiyama. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Sai ce kamar yadda Allah ta'ala ce: wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Kaga allati hiya ahsan shine falyakul bil ma'ruf. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum, idan kun tashi damka musu dukiyoyinsu saboda sun ballaga kuma sun mallaki hankalinsu, to a nan shi Allah ce fa ashhidu alaihim, ku tsayar da shaidu a kansu. Umarnin da ke ciki a nan umarni ne li irshadin laysa li wujubi. Ba dole ba ne ba ka tsayar da shaida, amma mustahabbi ne, an so ka tsayar da shaida saboda kauce ma abin da zai iya faruwa gobe ko jibi. Zai iya yin musu, ya jawo maka rigima. In babu shaida, kaga ba za ka iya kwatar kanka ba. To amma idan ka kawo shaidu, mutum biyu adilai ko sama da haka, ce wane da wane ku min shaida, dukiyan wane da aka sa a hannuna a ranar kaza, watan kaza, shekara kaza, ya kai wato ga lokacin da ya kamata in ba sa dukiyan, shi yasa nake son ku yi shaida, shi a ba sa dukiyan. In an samu hali ma ai PV, ai procès-verbal, kowa ya sa hannu ya sinye. Wannan zamani ne zo da wannan, dole kuma mu tafi da tsarin zamani. Ina jin mun gani. Shine fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Kuma Allah ai ya isa ya zamanto hasiba, bi ma'ana mai hisabi, ai muhasiban wa mujaziyan wa shahidan, mai shaida ne akan ku, yana sane da irin riƙon da kuka yi ma dukiyar marayu. In kun ci ya sani, lokacin da kuka zo ku ba su dukiyan, kun ba su dukiyan cikakke, Ubangiji ta'ala ya sani. In kun yi algushu a ciki, Ubangiji ta'ala ya sani. Shi yasa ya tazlilin ayan da cewa wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya yi muku hisabi ranar tashin alkiyama, ya tabbatar ma wanda ya ci dukiyar maraya cewa ya ci, kuma ga abin da ke jiransa, inna ma ya akuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. In ko ya riƙi dukiyar da amana, Allah zai masa mafificin sakamako a ranar tashin alkiyama. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ya Aba Dharr, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'ammaranna ala ithnaini wa la taliyanna mala yatimin. Yace: ya kai Abu Zar, Ni ina maka kallon da'ifi ne kai, kana da rauni. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka irin abin da nake so ma kaina. Dan haka ga nasihan da nake maka, la ta'ammaranna ala ithnaini, kada ka yadda ka zama shugaba akan mutum biyu. Ko hanya za ku, aka ce wani ka zama shugaba, Annabi ya ce in za ku hanya wani ƙauye za ku, ko uku ne, ku zaɓi wani ya zama shugaban tafiya. Wannan tsari ne na addinin Musulunci. Shugabanci ginshiki ne babba a tsarin tafiyar da addini. Da ko ina za ku, ko ma unguwa za ku, kun tashi ko uku ko huɗu za ku wani wuri, to ku tabbatar da mutum guda shine shugaban ku. Ku zaɓi wanda ya dace, in magana ta zo ya yi magana wato a madadin. Ina jin mun gane. To in ma haka ta kama ni, shawaran da nake baka, in shi manzon Allah zuwa gawa Abu Zar, kada ka yadda ka zama shugaba akan mutum. To balle ka zama shugaban jama'a, balle ka zama shugaban ƙasa. Wallahi ka tausaya ma duk wanda ya zo ba da kuɗi yana son a zaɓe shi zama shugaba. Wallahi tallahi abin tausayi a ce shugaban ƙasanku, Togo misali, a ce musulmi ne yana shugabantan al'umma. Wallahi tallahi abin tausayi. Ba mutum ba, hatta dabba shi Ubangiji ta'ala ya masa tambaya game da ita. To balle dan adam. Umar ya fashe da kuka yana birnin Madina. Aka ce, "Lafiya ya Amirul Mu'minin?" Ya ce, "Ina lafiya? Ga daular Musulunci ya faɗaɗa, ya bi ko ina duniya, ne ina nan a Madina ina jin tsoro, ga wani jaki can a Iraki ya yi tuntube a cikin rami ya faɗi, Allah ya tsaye da ni ranar tashin alkiyama. Ya Umar, me ya hana ka toshe ramin na har jaki ya tuntube a cikin faɗi?" To in ka san haka zaka nemi shugabanci? Duk mutumin da ya kwana yunwa, wallahi laifin ka. Kana shugaba a kwanan yunwa, don me? Me amfanin ka? In babu ne a san babu. Lokacin da aka yi maja'a zamanin Umar ibn al-Khattab, ya kai lokacin da Umar yana zaune ana jin cikinsa na murɗa, yana kuka saboda bala'in yunwa. Ce samu busasshen masa guda ɗaya ya ci, she kora ruwa. Shi, "Ya Amirul Mu'minin, akwai abinci, ka bar a maka abinci mai kyau." Ya ce, "Al'umman manzan Allah na fama da yunwa, da ya kushe in ci abinci mai kyau?" Kaga shugaba ke na irin addini, shugaba kenan na al'umma, wanda yake fifita al'ummansa akan kansa da kansa, domin ya san shi mas'uli ne gaban Allah ranar tashin alkiyama. Amma ka zo ka biya zunzurutun kuɗi, ka kashe zunzurutun kuɗi, kana kamfe, kana neman a zaɓe ka wai ka zama shugaba, ko kuma ku zaɓe shi, ku zauna kuna jiran wai ya yi muku adalci. Ta ya muku adalci? Mutumin da shi biya miliyon kaza ya sai tikitin da zai ba shi daman zama kandida tukunna. In an zo kamfe, ya zo da shinkafa ya raba muku, ya zo da masara ya raba muku. In ku musulmi ne, an ɗauko butoci da tabarmi an ce ku sa a masallaci. Kuma a haka yana jiran wai mu gode mishi, shi ai wani yana son musulunci, don haka ku zaɓe shi. Sai kuka zaɓe shi akan wannan abin da ya ba ku, dala ko dala 2, sai ku zauna kuna jira muku adalci. Wallahi ƙarya kuke yi. Ai in ya kashe miliyar 30 akan neman zaɓe, sai ya ci riban su kafin ya kula da a wannan. Dole ne, wannan ka'ida ce. Don shi kasuwanci yake, ya kashe kuɗi ne don banza? A kuma kuɗi ina zai samu? Albashin da za a ba sa wata-wata, tare da allowance da ke kan albashin, duk in zai tara bai zai biya abin da ya ɓannatar ba lokacin wato kamfen zaɓe. To amma idan an tashi zaɓe, shi ku duba wane ne ke da program mai kyau, wane ne shi yi muku tsari mai kyau, wane ne shi iya kwatanta muku adalci, shi kenan shi ku zaɓe shi. Kuma tare da kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, ƙarshe dai zaɓin Allah shi ne ke me? Shi ke tabbata. Don haka ne wannan gaba, a ji tsoron shugabanci. Wani ya samu wani shugaba yana ta zuwa mishi ashara, wani Allah tsine mishi, Allah mai kaza, na ce wayo Allah ka tausaya mishi, mishi addu'a, abin tausayi ne. Da ce dan Allah idan ce ka zo ka shugabancin kasan da yake riƙe da ita za ka iya? Ya ce kai, ni ko na gidana ma ya na gama da shi balle na kasa. Ya ce kaga adalci ne, kaga shugabancin gidanka, mata biyu da yara takwas, je sa wani lokacin ka fita ka sa takalmi bai bai, mata biyu kaɗai yara takwas, amma za ka fita gida takalmi bai bai ka sa.
Zo sallah, kowace sallah shi ka kabli da baki saboda bala'in gida. To me kake tunanin bala'in ƙasa ne? Allah iya mana. Kafin lokaci ya tafi, mun dasa aya nan, gobe insha Allah mu dora akan aya ta gaba. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta Allah mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.